Assalamu alaikum al'ummar musulmi. Ina mai ƙara ba wa malam haƙuri da 'yan uwana musulmi na faɗin duniya gaba ɗaya akan wannan abu da ya faru na ranan nan. So na yi audio na ba da haƙuri, amma na ga kamar bai gamsar da mutane ba. Shine na ce bara na yi bidiyo. Ina mai ƙara ba wa kowa da kowa haƙuri akan wannan kuskure da na yi. So ni ba na faɗa don na yi ɓatanci ga malam ko kuma na aibata shi ba. Allah ya ga zuciyata, amma ina mai ƙara ba wa malam haƙuri da al'ummar musulmi. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Sannan masu aibatawa da tsinuwa da zagi, ya kamata mu gane duk abin da ya samu ɗan uwanmu musulmi, bai kamata a ce ka zo kai kana musulmi a ce kai ne zaka fara aibata shi ba. Ya kamata idan zaka yi mai addu'a shirya kai masa, domin kai ma baka san taka ƙaddarar ba. Babu wanda ya san ƙarshensa sai ya mutu tukunna ka tabbatar ka yi ƙarshe. So ya kamata a ce mu dinga kyautata wa 'yan uwan musulmai zato. Idan ɗan uwa ya yi abu, ba wai burinka kawai kai ta ɗaga hotonsa kana tsine mai kana aibata shi ba, domin kai ma baka san naka ƙaddarar ba. So shi ƙwara shi ma ya ga tasa ƙaddarar, to wanda bai ga tasa ƙaddarar ba ai bai kamata ya zagi wanda ƙaddara ta faɗa masa ba. Sannan ina dai ƙara ba da haƙuri dai again. Malam, Allah Ubangiji ya huci zuciyarka, Ubangiji Allah ya kiyaye faruwar haka a nan gaba. Sannan abokai da ƙawaye da 'yan uwa suna ta waya cewa an kama ni kaza kaza, wasu sun ce an mun duka, wani ma ya ce an ƙwaƙule min ido. To alhamdulillahi dai gani a gida. Yawwa, gani a gida, alhamdulillah, ina cikin ƙoshin lafiya. Yawwa, ina mai ƙara ba al'ummar musulmi haƙuri da duk wanda ya ga wannan bidiyo. Ubangiji Allah ya kiyaye faruwar haka a nan gaba. Na gode, na gode.